Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Wallahi wata yarinya ne just 5 years getting to 6 years a Maraban Jos, a Zaria Road sunan layinsu. Jiya around 4 4:30 tana wasa da yara a tsakar gida, suka yi advancing suka je zaure, sun kai su 9 ko fiye da haka, suna zaune suna wasan su. To based on that sai kawai ba a ga guda ɗaya ba, kuma ba a ma lura ba. Ka san parents su ma, kawai ba a ganta ba kuma ba a sani ba. Sai da magariba ta yi ba ta dawo ba, irin ƙarfe 7 ya yi still ba a ganta ba. Da suka ga an idar da sallah, duka yara dai kowa ya nufi ɗakin maman. Shine lokacin ne fa aka fara neman ta. Da aka fara neman ta ana ta leƙa makota, no any information. Around 8:30 haka, yaran da suka je nima a can gidajen kakanni haka suna dawowa, sai suka ga kawai an yadda wani abu a tsakanin gida da gida a bayan layi, jikin gidan iyayenta aka dawo da ita aka yadda ita. Sai suka ga mutum biyu, wai da gajere da dogo, duk sun sa bakin wando ɗaya da jan riga, amma ba su ga fuskan mutanen ba. Sai mutanen suka kashe musu ido da torchlight. Ka san ba wuta a gari jiya, blackout ɗin nan. To kawai da sai yaran suka gudu suka zo gida suka faɗa. Ko da aka je sai aka ganta a ƙasa a kwance cikin jini ta bayanta. So sun yi raping ɗinta, wurin ya buɗe sosai ma mutum zai iya hangen wurin, amma ba su taɓa ta ta gabanta ba, ta anus suka yi defiling ɗinta, defilement. To sai aka dawo da ita. Police suka ji labari suka zo. Parents ɗin suka ce tun da wai ba an ga perpetrators ɗin ba ne, su sun yafe, ba za su yi case ba. To shine sai wani ya kira ni, Allah ya sa na san su ne, ta persuading ɗin su tun 11 har 1 o'clock. Sannan suka ce sun yadda dai in na zo za a ba da gawan. Na ce to na yadda, ni su bani. Aka karɓi gawan muka kai Barau Dikko ta kwana. Yau da safe mun je maganan strike ɗin nan, yan labour sun zo sun rurrufe gurin. Haka muka yi ta zama ga mutane sun taru na maganan jana'iza, kuma ka san mutanenmu da maganan jana'iza. To haka dai Allah ya taimake mu, wani Dr. Ayuba shine ya yi postmortem examination din, ya duba ya tabbatar da cewa akwai rape, kuma har ya samu gashi na dan adam a anus ɗinta. So an cire gashin an ajiye a lab, ana jiran ran da Allah zai sa a kama su, sai a yi DNA da gashin jikinsu da na wannan wanda aka samu a cikin anus ɗinta. Sannan kuma kamar strangling ɗinta suka yi, sun matse mata baki, akwai ciwo a nan wurin wuyanta da kuma bayan kunnenta, an matse an rufe bakin, bakin ma akwai ciwo, kamar an matse ta ne kawai ta suffocating ta rasu after maganar rape ɗin. Amma mu muna zargin kamar kila ta gane su ne, shi yasa in most cases in sun gane yaran sun gane su ne suke kashe su. In around 6:15 ɗin nan aka mata jana'iza. Yanzu nan na shigo gida daga Maraban Jos, ko aje jakana ban yi ba. Wannan dai in brief shine abin da ya faru. Suna yarinya Amina Idris, shekarunta 6, kuma wanda suka yi perpetrating ba a gansu ba, but police suna nan suna investigating. Wannan bayanin ma da na gaya maka na maganan yaran da suka gansu ɗin nan, volunteers ne wanda ana nan ana neman su, kar abin da ya faru a Kurmin Mashi ya ta maimaita kanshi. An yi guda ɗaya ba a kama su ba, after 4 months suka ƙara yin similar kisa suka yar a makabarta. So dole ne ya zama mutane sun zama vigilant a kai. Wallahi wata yarinya ne just 5 years getting to 6 years a Maraban Jos, a Zaria Road sunan layinsu. Jiya around 4 4:30 tana wasa da yara a tsakar gida, suka yi advancing suka je zaure, sun kai su 9 ko fiye da haka suna zaune suna wasan su. To based on that sai kawai ba a ga guda ɗaya ba, kuma ba a ma lura ba. Ka san parents su ma, kawai ba a ganta ba kuma ba a sani ba. Sai da magariba ta yi ba ta dawo ba, irin ƙarfe 7 ya yi still ba a ganta ba. Da suka ga an idar da sallah, duka yara dai kowa ya nufi ɗakin maman. Shine lokacin ne fa aka fara neman ta. Da aka fara neman ta ana ta leƙa makota, no any information. Around 8:30 haka, Yaran da suka je nima a can gidajen kakanni haka, suna dawowa sai suka ga kawai an yadda wani abu a tsakanin gida da gida a bayan layi, jikin gidan iyayenta aka dawo da ita aka yadda ita. Sai suka ga mutum biyu, wai da gajere da dogo, duk sun sa baƙin wando ɗaya da jan riga, amma ba su ga fuskan mutanen ba. Sai mutanen suka kashe musu ido da torchlight. Ka san ba wuta a gari jiya, blackout ɗin nan. To kawai da sai yaran suka gudu suka zo gida suka faɗa. Ko da aka je sai aka ganta a ƙasa a kwance cikin jini ta bayanta. So sun yi raping ɗinta, wurin ya buɗe sosai ma mutum zai iya hangen wurin, amma ba su taɓa ta ta gabanta ba, ta anus suka yi defiling ɗinta, defilement. To sai aka dawo da ita. Police suka ji labari suka zo. Parents ɗin suka ce tun da wai ba an ga perpetrators ɗin ba ne, su sun yafe, ba za su yi case ba. To shine sai wani ya kira ni, Allah ya sa na san su, na ta persuading ɗin su tun 11 har 1 o'clock. Sannan suka ce sun yadda dai in na zo za a ba da gawan. Na ce to na yadda, ni su bani. Aka karɓi gawan muka kai Barau Dikko ta kwana. Yau da safe mun je maganan strike ɗin nan, yan labour sun zo sun rurrufe gurin. Haka muka yi ta zama ga mutane sun taru na maganan jana'iza, kuma ka san mutanenmu da maganan jana'iza. To haka dai Allah ya taimake mu, wani Dr. Ayuba shine ya yi postmortem examination din, ya duba ya tabbatar da cewa akwai rape, kuma har ya samu gashi na ɗan adam a anus ɗinta. So an cire gashin an ajiye a lab, ana jiran ran da Allah zai sa a kama su, sai a yi DNA da gashin jikinsu da na wannan wanda aka samu a cikin anus ɗinta. Sannan kuma kamar strangling ɗinta suka yi, sun matse mata baki, akwai ciwo a nan wurin wuyanta da kuma bayan kunnenta, an matse an rufe bakin, bakin ma akwai ciwo, kamar an matse ta ne kawai ta suffocating ta rasu after maganar rape ɗin. Amma mu muna zargin kamar kila ta gane su ne, shi yasa in most cases in sun gane yaran sun gane su ne suke kashe su. In around 6:15 ɗin nan aka mata jana'iza. Yanzu nan na shigo gida daga Maraban Jos, ko aje jakana ban yi ba. Wannan dai in brief shine abin da ya faru. Suna yarinya Amina Idris, shekarunta 6, kuma wanda suka yi perpetrating ba a gansu ba, but police suna nan suna investigating. Wannan bayanin ma da na gaya maka na maganan yaran da suka gansu ɗin nan, volunteers ne wanda ana nan ana neman su, kar abin da ya faru a Kurmin Mashi ya ta maimaita kanshi. An yi guda ɗaya ba a kama su ba, after 4 months suka ƙara yin similar kisa suka yar a makabarta. So dole ne ya zama mutane sun zama vigilant a kai.